Amincin Allah ya ƙara tabbata a gare ku ‘yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Zumuncinmu TV, tare da fatan ‘yan uwa ana jin daɗin kasancewa da mu a cikin wannan tasha mai albarka. Allah ya sada mu da alherinsa, Allah ya biya kowa buƙatunsa, amin, mun gode. A wannan lokaci ‘yan uwa, wannan tasha mai albarka za ta kawo muku yacce dangantaka take ƙara tsami a cikin malaman Izala. Inda a wannan tasha insha Allahu za ku ji yacca Dr. Idris Dutsen Tanshi ya fito ya ƙarewa Pantami tatas, ya yi masa wankin babban bargo, inda ma ya rufe ido yake kiran Pantami da cewa maƙaryaci ne, maƙaryaci ne, ƙarya yake wa mutane, kuma ba abin da ya wa mutane a wannan matsayi da ya samu na ministan sadarwa. Bai yi wa mutane komai ba, bai yi wa addinin Musulunci komai ba. Inda ya ce ya bari ya kasa rufe TikTok, ya bari ana ta rashin mutunci a cikin TikTok. Ya ce ƙasashe da yawa sun rufe TikTok, amma shi Pantami ya ƙara rufewa. Ya yi maganganu, ya gaggaya Pantami maganganu sosai, inda ya ba da hujjojinsa, ya rufe ido ya nuna dai ba abin da zai hana dai ya yi wa Pantami maganganu, saboda shi bai dai ga amfanin Pantami ba gaba ɗaya. In Allah ya yarda, yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu haɗa ku da shi a ji irin maganganun da ya zayyano a kan Pantami ba da daɗewa ba insha Allahu. Amma kafin mu sada ku da shi, ya Allah idan ka san farkon zuwanka wannan tasha tamu ta Zumuncinmu TV kenan, kai ƙoƙari ka danna mana alamar subscribe da ƙararrawar sanarwa, sannan a danna mana like, kuma a yi sharing ɗin wannan karatu da wannan jawabi zuwa sassa daban-daban don al'umma su ji su san halin da ake ciki. Insha Allahu, a yi sauraro da kallo lafiya.
Sai a je TikTok kuma. Kuma yanzu ka duba TikTok ɗin nan, ga minista na communication wanda ana ganin wai yana da alaƙa da addini, wai yana da alaƙa da addini, kawai ya yi ƙoƙari ya toshe wannan kafan ya gagara. Gashi nan har da ya sauka bai komai musulunci ba. A ƙasashen musulmi wadda ba ma na musulmi ba, nawa ne suka toshe kafan TikTok? Nawa ne? Ba za ku iya ba da misali a nan ba ku? India ba su toshe ba, China ba su toshe ba. Ƙasashe nawa suka toshe? Bar ma maganan China, ai can ya fara bullowa. To amma Japan fa, India fa, a matsayin ka na kwamishina, a minista na communication, kawai ba za ka iya hana wannan barnan ba. Wannan barnan kawai TikTok, duk wani ya shege da yake zuwa a TikTok ake ka gagara. Waɗanda ba san addini su ce ai an samu minista mai alaka da addini zai gyara addini. Me ya gyara? Gaya mana da ya gyara na addini tun hawansa, in ba neman kuɗinsa da yake yi ba. Neman kuɗinsa yake yi, ba wani abin da ya gyara. Gaya mun ɗaya Isa Ali ai aikin da addini, gaya mun ɗaya da hawansa a fili wanda ya amfani musulunci. Gaya mini, na kalubalance ka Isa Ali, gaya mana aiki ɗaya da kai musulunci, banda wahalar da mutane da kai, ka zo kai musu ƙaryan cewa wai a'a kamfanonin waya suna ɗebe mutane data. Yanzu ne masu ke ɗebe mutane data, yanzu ne masu ke ɗebe, ka sa su ɗebe. Me kai? Aka zo aka saka magana NIN, aka sa mutane suka dinga layi, za a hana bandit. Gaya mu wani bandit aka hana. Maƙaryaci, maƙaryaci. TikTok ɗin nan kawai Allah sai Allah ya tambaye ka kai TikTok ɗin nan, tunda ka samu dama, ka samu dama, kuma daman za ta kubce. Wallahi ka samu dama kuma baka yi amfani da daman ba, wanda ana ganin kaman kana da alaka da addini, ko da ke dama wanda ba san shi ba ne suke ganin haka. Ai ni na daɗe na kalubalantarsa, na daɗe, saboda na san shi. Yawwa, na san shi. Saboda ka TikTok ɗin nan cuta ne, ya ɓata tarbiyya, ya cutar. Duk in mutum ya kai tacaccen rashin kunya, to sai je shiga TikTok kuma, sai je shiga TikTok a toshe kaban anki. Wallahi sai Allah tambaye ka, sai Allah tambaye ka, tunda ka samu dama, ka samu dama, ka ki amfani da ita, ka ki amfani da ita, ana ɓata tarbiyyan. Kuma ba waɗanda suka fito a TikTok ɗin a Najeriya suke rashin kunya kamar 'ya'yan Hausawan mu musulmi, su ne ko ba su ba ne? Ni ba na shiga, ku tambayi ma shiga, ana ba mu labari, ku tambaya ku ji, ku tambayi masu shiga su 'ya'yan waye. Kuma wannan zage-zagen da suke wa Malamai a ciki suke shiga suke zage-zage, ko ba ciki ba ne? 'Yan mintuna kaɗan su yi zagi su sauka abunsu. Allah ya sauwaƙa.